Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A mutane da dama suna ta tambaya cewa in sun yi deposit a Paga ɗinsu ba sa gani. To bari ku ji ka'idar yadda ake yin deposit a Paga. In dai baka yi haka ba, to gaskiya za ka samu matsala. Da farko in ka shiga cikin Paga apps ɗinka ya buɗe maka like that, gasan su duk shiga sai sun so idan na shiga like that, idan za ka yi deposit daga Paga, za ka tura kuɗi zuwa kan, tunda shi virtual ɗin da ake creating suna yana da account ɗinsa na daban. Abinda za ka yi, za ka fara ɗaukar wannan account ɗin na number ɗinka na kan dashboard ɗinka normal. Za ka yi copy ɗinsa, ga wajen copy nan, ga account number nan 1251125010 shine nawa. Zan yi copy ɗinsa. Idan na yi copy ɗinsa, za ka je inda za ka tura kuɗi normal yadda ake tura kuɗi, za ka turo masa kuɗi. Idan ka turo masa kuɗi, idan kana so ka karta katin ka, sai ka shiga kan card. Kamar yanzu nan gashi send request, scan to pay, pay bill, buy item, buy data, card activity, sai ka shiga kan card ɗinka. Card ɗinka ya shiga, kun ga ya shiga kan card, sai ka shiga fund. Za ka shiga fund. In ka shiga fund, already ka riga ka turo kuɗinka akan wancan account ɗinka kan dashboard. Account biyu suke bayarwa. Akwai na ATM card ɗinka da kai, akwai kuma normal na dashboard ɗinka. To za ka je ka kwafi na dashboard ɗinka, shi ake turawa kuɗi. Ba a kwafar na wannan normal card a tura mai kuɗi, shi yake sa ka kuɗinka yake zuwa can. Za ka yi na dashboard, za ka je ka tura kuɗi. Kamar ka tura 10,000 a na can kan dash ɗinka normal. To idan ka zo nan sai ka rubuta, saboda suna cazar ₦53, za ka iya rubuta 9,500, sai ka shiga next. In ka shiga next, za ka gani su rubuta maka ta ina za ka tura kuɗin. Za ka ga balance ɗinka normal na ɗayan account ɗinka gashi nan available na wancan account ɗinka, normal account ɗinka kenan na dashboard ɗinka wanda za ka dinga transaction da shi. Za ka kuma gashi idan ka yi linkin kati, ka ɗora kati a kai, gashi za ka sun sa maka masu katin ka nan ma an ka taɓa za su ɗau kuɗi ta nan. To zai ka shiga kan normal balance ɗinka da ka turo kuɗi na kan dashboard, sai ka da danna fund. Kana danna fund za ga sun ɗauka. Gashi za ka kaga transaction fee ɗin su ma dan 195, suna da fee da yawa. So idan ka shiga nan kawai za ka danna fund. Kana danna fund shikenan ka gama, ka yi adding. Amma abin da suke daga ₦100 zuwa sama ne za ka yi. Kana yi zai yi funding, sai ga kuɗinka ya zo maka shaf shaf. Amma gaskiya in dai ba haka mutum kai ba, ka ce za ka kwafi wannan account number ɗin ka kwafa ka je kan wani bankin naka ka turo kuɗi, gaskiya bai baya zuwa. Ni dai ban ga wanda ya zo ba har yanzu. Abin da ake yi, ko dai ka kwafi wannan, ka kwafe shi haka, za ka iya kwafarsa haka. In ka kwafa sai ka koma kan like this, za ka koma kan dashboard ɗinka haka, ka koma kaga na da kan dashboard ɗina, sai ka shiga send, sai ka sa wannan account ɗin da ka kwafo na ATM ɗin, na can ATM ɗinka, virtual card ɗinka, sai ka yi pasting ɗinsa nan, ka gani, sai ka yi next. To sai ka shiga Paga ne, ai cin da shi ma Paga ne, sai ka shiga Paga. To sai ka sa kuɗin, sai ka tura. Nan ma an kai zai yi. Ko kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, za ka iya shiga normal ta can kan katinka, ta can kan katinka, ka shiga fund, sai ka rubuta adadin kuɗin, sai ka shiga next. Za ka ga akan balance ɗinka na kan dashboard ɗinka za su ɗau kuɗin kawai, sai ka danna fund, shikenan ka yi ka gama. Idan kai wannan kai ka gama, shikenan. Sannan kuma wasu za su tambaya, to ya ake linking card? Yanda ake linking card, za ka taɓa nan, za su ga ka "Make your Paga experience even more". Za ka shiga nan, nan za ka shiga wajen linking, gashi nan, sai ka shiga link card, sai ka sa lambobin katin ka, kawai za su yi ma OTP, za su yi saving katin ka a nan. Nan za ka yi verify ɗin na email ɗinka, nan kuma za ka yi verify na USSD, na pin ɗin da za ka dinga transfer da shi. Sai ka yi wannan tukunna. In ka yi wannan ka gama, ko da in kai duka biyun, ko da na email ɗinka bai ba, baka da damuwa. In kai wannan ka gama, in ya so sai ka zo ka yi wannan. Ba a zuwa a ɗauko account number na ATM card direct a zo a ɗora shi akan ka je can wani normal bankin ka ka turo kuɗi, ba a yi. Sai ka ɗau na kan dashboard ɗinka ka tura mai kuɗi, sai ka shiga kan katin ka, ka wannan procedure da na bi, sai ka ɗauki kuɗinka na kan dashboard ɗinka ka tura shi kan another Paga ɗinka. Kaga Paga biyu kenan, account biyu za ka ga sun bayar. Yanzu kamar wannan kun ga shi mai 5010 ne ƙarshe, amma bari in shiga ɗayan wannan ɗina, za ku ga account ɗin da bambanci. Za ka sun baka account da za ka je ka saka a ciki. Idan na danna nan fund, saboda kuɗi na insufficient ne, idan na danna fund, amma yanzu bari in saka ₦40 ɗin na gani ko zai buɗe, amma baya buɗe a gaskiya. To da kaga ya shiga fund ɗin, kaga ba zai ba gaskiya, saboda kuɗi na insufficient ne, ba zai ba. Kuma za su gaya maka ma iya maximum abin da ake adding, kaga duk ba zai ba. To da kana shiga fund za ka sun baka account number ɗinka, sai ka kwafi account number ɗinka.
Idan za ka yi bi wannan hanyar da na faɗa muku, sai ku dawo, sai ka sa kuɗi a kai, ko kuma kawai ka danna fund, za su cire kuɗi direct da kansu ma, za su cira daga cikin balance ɗinka. Wannan shine da ake yi wa Paga card. So da kaka mutum ya ɗauki account number na Paga card da suka baka na virtual ɗinka, ka gan shi nan. To ga kun gan shi, gashi nan 7H51 account number. To kar ka ce zaka kwafi wannan account ɗin, ka ce zaka je normal account ɗinka ka turo kuɗi. Gaskiya ba zai zo ba. Na ga mutane suna ta complain. Sai dai ko ka dai ka ɗauke shi, ka dawo ba dashboard ɗinka, ka dawo kan dashboard ɗinka, ka turo ta nan kamar yadda na yi ɗazu. Kana sa ma za ga sunanka ya fito. Ka turo, ka taɓa Paga, ka za ga kuɗi sunanka ya fito. Ko kuma a'a, ta kan virtual ɗin naka, kamar yadda na faɗa, ta kan virtual ɗin naka kawai kai top up. In ka shiga fund, su za su cira da kansu kawai. Kawai in ka shiga ga balance ɗinka a nan na normal account ɗinka na dashboard, kawai za ka shiga da kansu za su yi ma funding ɗinka zai zo. To shine kuɗinka zai zo. In ma karta kati za ka yi, haka za ka yi. Kar ka ɗau account number ɗin da suka baka na virtual ka je ka turo kati daga wani waje. Gaskiya ban ga da yawan da kuɗin su ya zo ba har yanzu, kuma na ji mutane suna ta complain. Bisa na ce to bari na bidiyo mutane su ga yanda za su yi. Idan kuma za ka nemo details ɗinka na katinka, ba nan ake taɓawa. Wasu sun ce suna ta neman details ɗinsu ya ƙi fitowa. Nan za ka ga nan can wani waje, za ga wani waje mai ɗan ido, ga hide, ga show, ga hide. To nan za ka shiga, nan ake taɓawa, shine komai naka zai fito. Na gode. Na ku har kullum da Takalil Soja TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda in Allah ya da mun ga wani abu da ya shige mana duhu a harkar cryptocurrency, insha Allah ku za mu dinga yin bidiyo muna turo muku in Allah ya yarda. Na gode.